Labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewar wata tsohuwar budurwa wacce bata taɓa aure ba har sama da shekaru 70 ta ce fa babu abin da zai hana ta gwangwajewa, domin kuwa sai yaro ɗan shekara 21 za ta iya aura. Yayin da bayanai suka nuna cewar ashe ashe tsohon shugaban Boko Haram, wato Abubakar Shekau, kafin ya mutu yana da ƙwarƙwarori 83 zamanin yana warkadami a Sambisa. Wani kunkuru ya ce shi ma fa ba za a bar shi a baya ba, domin kuwa yana da abin alfahari da ya shirya bikin cikarsa shekaru 190 a duniya. Waɗannan kaɗan kenan daga ƙunshin rahotannin da muke ɗauke muku da su a yau. A don haka masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakken shirin. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Sumayya Abubakar Lawal ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka, wanda masu iya magana kan ce ka sha kallo. Shirin da kan kawo muku labaru daban-daban da suka shafi ban dariya, ban mamaki, ban al'ajabi, ban tausayi, kai har ma da ban haushi. Hakan nan shirin kan yi zuzzurfan bincike akan al'amuran da suka shafi al'umma. A yau za mu buɗe labulen shirin ne da batun tsadar abin hawa, inda a satin da ya gabata ne jirgin ƙasan Kaduna ya koma bakin aikinsa, biyo bayan dogon lokaci da aka ɗauka ana gyare-gyare. Bayan dawowa da jigilar ɗaukan fasinjoji a jirgin ƙasan da ke tashi daga Kaduna zuwa Abuja da kuma Abuja zuwa Kaduna, ya sa al'umma suka fara kokawa akan kuɗin da aka sa na ɗaukar duk mutum ɗaya. Wakilinmu Abdulmajid Muhammad Kura na ɗauke da cikakken rahoton.
A cewar wasu daga cikin al'ummar da muka zanta da su, sun bayyana cewa kuɗin da aka sa na hawa jirgin ƙasan daga Kaduna zuwa Abuja ya yi musu yawa. Tunda dai gwamnati a lokacin da ta samar da jirgin ƙasan ta ce ta samar da shi ne domin talakawa, a don haka ne suka buƙaci gwamnatin da ta sake duba kan lamarin.
Sunana Sa'idu Muhammad. A gaskiya wannan jirgi, magana cewa an samar da shi don talaka, wannan ma babu ita. Farkon farawa dai da farko an samar da shi don talaka, amma daga baya gaskiya ya fi ƙarfin talaka. Dan da mu talaka zai bar mota ne ya je hau jirgi saboda zai samu sauƙi. To amma yanzu talaka zai bar jirgi ne je sa hau mota saboda motar nan ta fi sauƙi. Don haka jirgi yanzu na masu kuɗi ne. Idan ka je tashin jirgin nan, irin mutanen da zaka gani a wurin shi zai tabbatar maka da cewa wannan abin na waye. Jirgi ne za ka kawo shi daga Kaduna, an ce 3,000 da wani abu. An fa idan a hawa ne don sauƙi. A ƙasashen duniya wanda kowa ya sani, jirgin ƙasa bai kai motoci tsada ba. Fatan mu shine gwamnati ta rinka abu domin talaka. In an yi an ce don talaka aka, to a tsaya don talaka ne.
Sunana Alhaji Ayyabu Isiyaku, wanda aka fi sani da IBB. A lokacin da aka kirkira wannan jirgin, an kirkire shi ne saboda talakawa, saboda samu sauƙin rayuwa aka kirkire shi. Daga baya kuma sai abin ya dawo ya zama wani iri. Abin da zai baka mamaki shine yanzu jirgin nan kwata-kwata ya buga talaka. In zaka biya kuɗin mota ma ya ma fi sauƙi akan ka je ka wannan jirgin. Maganan ma talaka a wannan jirgin gaskiya babu.
Ta gwamnati iyaye ce ta al'umma, to ya kamata a sassautawa talakawa, saboda wani in yana da kuɗin biya fa, tsakani da Allah, wannan hali da aka shiga na rayuwa wani bayi da shi.
Shi ma a nashi ɓangaren, sarkin yaƙin matasan Arewa Alhaji Aliyu Ado Canji kira ya ƙara yi ga gwamnati da ta yi duba kan wannan lamarin na ɗaukar mutanen a jirgin ƙasa zuwa Abuja, ta sassauta kuɗin.
Muna kira da a ƙara rage kuɗin jirgin ƙasan nan. In dai an yi shi don talaka ne, to ₦3,000 kuɗin jirgi ya yi yawa. Idan mutum ya sauka a filin jirgi ya ɗauki mota da zai shigar da shi Abuja, ƙaranci ₦2,000. To muna kira ga ita gwamnati da ta rage kuɗin jirgin nan daga Kaduna zuwa Abuja ya koma ₦1,500. Talaka a sa mashi kuɗin da zai iya tsakani da Allah.
A ƙarshe kuma babban limamin masallacin Juma'a na Ɗan Fodiyo da ke anguwar Sunusi, Malam Abdulhadi Aliyu Daura, cewa ya duk wanda ya tausaya wa mutane shi ma Allah zai tausaya mai. Sannan kuma ya kira ga gwamnati da ta ƙara tsawara matakan tsaro don ganin mutane sun sama natsuwa.
Na farko dai a tausaya ma Wannan jirgin galibi akan yin shi ne a kowace ƙasashen duniya domin talaka ya samu sauƙi. Kar kuma abin ta juye ya zama kawai an yi shi dan shugabanni manya masu kuɗi da sauransu. Su ne suke zuwa su hau jirgin. Kuɗin yayi yawa ƙwarai da gaske. Ya kamata a duba ƙwarai da gaske, in za a yi mana namu na talakawa ne, to ai mana wanda zai dinga ɗaukan mu, a bar nasu su shugabannin a ji a ɗauke su a ciki. Amma irin wannan kuɗin gaskiya yayi yawa tsakani da Allah. Sannan kuma abu na biyu, ya kamata lalle a kyautata ainihin security saboda kowa ya samu natsuwa. Don babu shakka abin da ya shafi security shi ke tsoratar da mutane.
An gaida mutan Kura. A nan ma har yanzu dai muna batun tsadar ababe, inda a can jihar Kano dama Hausawa na cewa duk abin da aka sa wa rana komai daɗin daɗewa zai zo. Domin kuwa lokacin da hukumar tsaro ta farin kaya ta bayar na cewa a kawo ƙarshen matsalar man fetur ya ƙare, amma kuma a can jihar Kano da nan Kaduna da ma wasu jihohin, musamman a arewacin ƙasar nan, babu wata alama kan wannan hali da ake ciki na ƙaranci da ta'azzarar man fetur. Inda rahotanni suka bayyana cewar akwai gidajen mai da dama a yanzu da suke sayar da man a samfurin bumburutu, inda suke juya lita yadda suka ga dama. Tun ana sayar da man akan farashin ₦190 har ya koma ₦200, ya ƙara daka tsalle zuwa ₦220, a yanzu kuma ya cike ₦300 a kowace lita. Galiban gidajen mai da tsada suke siyar da shi samfarin bumburutu. Shin a ina suke samo man? Shin gidajen man shin nasu babu subsidy ne? Me kuma yasa wasu gidajen man 'yan kaɗan suke siyar da shi akan farashin gwamnati? Kuma wai shin ita hajiya gwamnati bata san ana siyar da man a wancan farashi ba ne? Ga tsadan ababen kayan masarufi da ya yi tashin goron zabi da suke galabaitar da talakan ƙasar nan. Shin me yasa ba za a duba wannan matsala ba kafin matsalar man fetur ya ƙara ya galgala shi? Wakilanmu sun shiga gari don jiyo mana daga bakin mutane yadda ababen hawa suka yi ƙaranci da yadda suka yi tsada a dalilin wannan matsala na tsadar man fetur.
Tun ƙarhe 1 na dare nake nan ina jiran layi. Ƙarhe 11 na shigo garin ga daga Sokoto. Na zo na shiga layin ga na shan mai ƙarfe 11, tun ƙarhe 1. Idan muka sauke lodi katun da yanzu inda babu shan man gada tun jiya duk tun cikin daren nan zan ja lodi in koma.
Masu da matsalan mai ɗin nan daga Sokoto zuwa nan na sha man ₦32,000, kuma ga nan ya ƙare, kuma sai in kwana 2, 3, 4 ban samu man ɗin nan ba.
Sai da layi ya zo gab da mu aka tashi. Bako ne ni da Gwarza na zo nan gurin. Abin da ya shigo da ni in samu wannan man. To amma kawo har yanzu dai ga mu akan layi, ba mu san ba yau Allah zai ba mu dama mu sha koko.
Alhaji Bashir Dan Malam shine shugaban dillalan man fetur na jihar Kano. Ya yi mana ƙarin haske kan yadda ake ƙoƙarin shawo kan wannan matsala.
Mun yanzu wannan man da ake gani muna siyan shi a gurin da muke siye, muna siyan wannan man a Warri, Calabar, Lagos, Port Harcourt, muna siyan shi 200 da kusan 40. Wannan abin yana damun mu ma ƙwarai da gaske, ba ma jin daɗi. Ya danganta, ki sani cewa shi wannan man da kike gani ba a nan Kano ake loda shi ba, kuma private depot ake zuwa a siyo, ba wai mai ba ne wanda yake zaka shiga depot ta NNPC wanda su farashin su yana nan yanda yake ka siya. Waɗancan mutanen 'yan kasuwa ne.
To Allah ya kyauta. A nan kuma a ranar Lahadin da ya gabata ne ƙungiyar Funtuwa Consultative Forum ta gabatar da taronta da ta saba gudanarwa na shekara-shekara, inda a taron na bana bisa jagorancin Dr. Zaharaddin Idris ta yi amfani da bikin wajen ƙaddamar da wata jarida mai suna Funtuwa Trumpet Magazine, inda taron ya samu halartar manyan baƙi daga ko'ina a faɗin ƙasar nan. Babbar mai ƙaddamar da jaridar, wato tsohuwar shugaban tashoshin jirage ta ƙasa, Hajiya Hadiza Bala Usman, wacce ta samu wakilcin Sadiq Sada Ilu, ya gode wa ƙungiyar domin aikin tallafawa al'umma da take yi, kuma ya ce Hajiya Hadiza za ta ci gaba da taimakawa al'umma kamar yadda ta saba. Haka zalika, Hajiya Hadiza Bala Usman ta ƙaddamar da jaridar akan kuɗi ₦1 miliyan da sayan kwafi 10. Ga kuma jawabin shugaban ƙungiyar a lokacin taron.
Muna yin abubuwa da dama, a takaicen takaitawa suna taɓo ɓangaren ilimi, ɓangaren lahiya, ɓangaren duk wani abu dai da zai taimaka ma al'ummarmu. Mun samu cin nasarori da dama, su ma a gurguje zan dan zayyano kaɗan kaɗan daga cikinsu. Shine mun gabatar da makala a shekarar 2010 mai taken Funtuwa Focus: Issues, Challenges and Way Forward. Mun ƙara gabatar da wata makalar inda aka yi gwaje-gwaje da ba da magani kyauta akan cututtukan hawan jini da wannan cuta ta suga a shekarar 2012 da 2013 da 2014, a inda kusan mutum 2,100.
153 suka samu kulawa daga wannan gangami da muka haɗa.
Bayan ƙaddamar da wannan jarida ne, wasu daga cikin mahalarta taron suka bayyana mana cewa dama Hajiya Hadiza Bala Usman ta saba da tallafawa al'umma, musamman ma marasa ƙarfi.
Alhamdulillah, ina daga ciki domin sadda ta raba injinan markaɗe na amfana daga ciki. Na yi amfani da shi, ‘'ya'yana sun yi inji ana ta niƙa da shi, mun samu ci gaba saboda karkara muke. Sannan muna mata fatan alheri da mutum ya baka kihi ka cinye gara ya koya ma kamun. Dan kila idan ka kamo wata ran haka taimaki na kusa da kai. Muna mata fatan alheri.
A hakikanin gaskiya, alhamdulillah, wannan baiwa Allah ya dai addu'a, Allah saka mata alheri. Ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske akan gyara makaranta mai sunan kakanta, Usman Liman Model Primary School Musa. Sai ga wannan sako wanda ta yi mana na teburi mai zaman yara uku, ta kawo mana guda 400. To tsakani ga Allah ta tallafa mu ilimi, saboda a lokacin an yi gyara amma babu abin zama.
Malam Bala Ibrahim Matazu shugaban makaranta ne a Matazu Model School.
Mun amfana ita 100%. Ta je makarantar mu ta secondary school, ta gina mana block mai aji uku da staff room guda ɗaya da ofishin headmaster guda ɗaya, kuma ta gina mana masashe guda biyar a makaranta, guda uku na ɗalibai mata ne zalla makarantar, sauran guda biyu na malamai. Sannan ta yi renovating din sauran block bakwai da ke makarantar, sai da a gyara aka mai sabon bigal da inda wani silin ya lalace ko kwano ko fenti maka aka mai makarantar sabuwa, wanda iya yara Allah kaɗai addu'a da suka yi mata da yara, kuma makarantar ƙara bunƙasa, ilimi ya ci gaba a ƙaramar hukumar ta zo. Saboda haka tsakanin Allah ba mu da kama Hadiza, Allah ƙara ɗaukaka.
To a nan sai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana ire-irensu masu zuciyar taimakon al'umma. Masu sauraro, kada dai ku shafa. Shirin Inda Ranka kuke sauraro, wanda ke zuwa muku daga nan gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, wacce ke yada shirye-shiryenta a kan mita 92.9 zangon FM. Har ila yau, za ku iya kallon mu a tashar mu ta YouTube mai suna Freedom Radio Kaduna. A dakace mu. Wannan kenan. Yanzu kuma za mu ɗaura shirin ne da batun kuliya, inda wani da ya kwatanta ƙuruciyar ɓera ta hanyar sace mashin ɗin wani har ƙofar gida, ya gurfana a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke Mando, inda ya karɓa tsabga a gadon bayansa bayan tabbatar da laifin nasa. Wakilinmu Gali Wadawali na ɗauke da ci gaban rahoton.
Ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun na shari'ar Musulunci da ke Mando ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Nasir, wato Inspector Abdullahi Garba Tsaure, shi gabatar da mai laifin a gaban kotun, wanda ya lallaba wani gida a garin Buruku kuma ya sace mashin a ƙofar gida, wanda bayan mamallakin mashin ɗin ya fito sai ya ga babu mashin ɗin nasa, kuma ya bi sau inda ya riske shi kuma ya damƙa shi hannun 'yan sanda wanda suka gabatar da shi a kotun. Laifin nasa kuma ya saba wa sashi na 270 na kundin hukunta masu laifi na jihar Kaduna na shekarar 2002. Sai dai wanda ake tuhumar ya amsa laifinsa da cewa shi fa wannan mashin ba sata yayi ba, yayi aro ne. Daga nan Inspector Abdullahi Garba Tsaure ya buƙaci mai shari'a Muhammad Nasir da ya yanke wa mai laifin hukunci daidai da yadda doka ta tanada a ƙarƙashin sashi na 255, wanda nan take kotu ta yanke masa hukuncin bulala 15 a gadon baya da ɗaurin watanni 17 ko kuma shekara 1 da wata 5 ko kuma tara, tunda an samu mashin ɗin. Ana fitowa daga kotun kuwa aka yi masa bulalar kamar haka. Ana kammala bulalar muka tattauna da mai mashin ɗin, ma'ana dai wanda aka sace wa mashin ɗin, kuma ya fara faɗa mana sunansa.
Sunana Abubakar Shehu. Ina kan aiki da mashin ɗin nan, na dawo gida in kai cefa ne, sai na da wani ya ɗauke mashin ɗin. Sakamakon ma dalilin da yasa na tabbatar da an ɗauke mashin ɗin da wuri, akwai kilin a jikin mashin ɗin. Sai na shiga gida zan ba da cefa ne, sai na ce ma yaro na ya zo ya ɗauki kilin ya kawo min gida. Da ya kawo min kilin ɗin, na ɗiba na bashi, na ce zai maida a jikin mashin ɗin. Sai ya dawo ya ce min babu mashin, baba.
Daga nan muka ji ta bakin wanda aka yanke wa hukuncin, ga kuma abin da ya bayyana wa filin Inda Ranka.
Umar Dauda, shekara na 22 yanzu. Yanzu Birnin Gwari nake zaune da zama. Dalili na satan mashin, ina aikin gona a wurin ubangidana a nan Birnin Gwari. Na kai shekara 2 wurin, to kuma gaskiya na daɗe ban je gida ba, ina son ya taimaka man in je in ga gida. Sai na ga mashin ɗin a ƙofar gida. Da na ga mashin ɗin a ƙofar gida sai na bugo shi. Na bugo shi ina cikin tafiya na kawo daidai wajen wasu polisawa, sai kacan mashin ɗin sai ta tsinke. Sai na yi tsaye nan wuri tsakanin na ga Allah ga nan mashin ɗin nan ban ɗauke shi da Ne in je in saida ba ko kuma in yi wani abu. Wallahi summa tallahi na ɗauke shi ne a matsayin kafa, kuma na rantse da girman Annabi Muhammadu, na rantse da ɗan gata Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi summa tallahi na yi niyyar komin daren daɗewa wallahi sai na maido mashin ɗin nan. Abin da na yi niyya in zo da ni da ɗan uwana ba mutum na haƙuri in ce ka je dalilin da yasa na ɗaukan ma mashin.
To gali, ai dama duk wanda ya ɗibo da zafi bakinsa. A can jihar Kano kuwa, a kotun musulunci da ke zamanta a PRP ta aike da wata budurwa gidan gyaran hali bisa zarginta da haɗa baki da wani soja suka firgita saurayinta tare da neman ya biya su ₦500,000 domin ya fanshi kansa. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban shari'ar.
An gurfanar da Ramla Kabir da Nasir Ismail a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto musu kunshin tumar, wato haɗa kai da tsoratarwa, wanda ya saba da sashi na 120 da 227 na kundin shari'a musulunci. Kuma bayan karanto musu sun musanta, ana da zargin sa da kiran wayar saurayin ita Ramalat mai suna Malam Muhammad, inda suka haɗa kai da wani soja suka ce sai ya bata kuɗi har ₦500,000, idan ba haka ba za su ɓatar da shi. Hakan yasa aka gurfanar da su a gaban kotun. Kuma kotun ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 18 ga watan 1 na shekara ta 2023 domin gabatar da shaidun masu gabatar da ƙara. Shi kuma sojan a miƙa shanun sojoji don bincikensa.
Kotu. To Allah ya kyauta. A can jihar Borno kuwa, wani hadimin gwamnan jihar ya bayyana cewar sun sha mamaki bisa yadda wasu tubabbin 'yan Boko Haram suka ba su labarin cewar kafin ƙunan baƙin waken da ya yi, wato tsohon shugaban Boko Haram Abubakar Shekau, sai da ya mallaki 'yan mata zuƙaƙa da ke zaman ƙarƙarori ko saɗaka a gare shi har guda 83. Turƙashi. Hadimin na gwamna Zulum mai suna Abdullahi Ishaq, wanda shi ne mashawarcin gwamna akan harkokin tsaro, ya ce sun fara tattara waɗannan bayanai ne tun a shekarar bara, inda 'yan Boko Haram ɗin ke ba su labarin lokacin da suka watsar da makamai suka tuba. Ya ce ya ji batutuwa iri-iri masu kaɗa hanta dangane da rayuwar Shekau da ma yadda suka yi ƙoƙarin ɗaura su akan wannan mummunan turba. Ya ce a lokacin da yake tattaunawa da waɗannan tubabbu ne ya ji wannan labari na ƙwarƙwarori har 83. Har ma yake cewa a duk sanda aka yi garkuwa da mutane, shi malam wato Shekau yakan tsaya ya duba a cikin matan, ya zaɓa ya darje, ya ce a ware masa waɗannan sai su ma su shiga cikin lissafi. To Allah ya kyauta. A nan kuma wata mata a nan Najeriya mai shekaru 70 wacce bata taɓa yin aure ba, ta bayyana cewa tana son aure, amma fa saurayi sabon jini zuƙeƙe take son aure ɗan shekara 21. Ga ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Mardiya Muhammad da ci gaban labarin.
Wata mata 'yar shekara 70 mai suna Genevieve ta bayyana cewa tana buƙatar saurayi ɗan shekara 21. Matar, wacce ke da naƙasar ƙafa, ba ta taɓa fita daga gidanta ba kuma ba ta taɓa yin saurayi ba. Genevieve ta kwashe waɗannan shekaru tana rayuwa cikin gida sakamakon cutar da ta hana ta amfani da ƙafafunta. A hirarta da majiyarmu, matar ta bayyana cewa ba a haka aka haife ta ba a shekarar 1952, amma daga baya iyayenta suka gani ba ta iya tafiya sai rarrafe. Ana kyautata zaton cewa Genevieve ta kamu da cutar ne lokacin tana yarinya wanda ya nakasa ƙafafunta. Sakamakon haka iyayenta ba su sa ta a makaranta ba saboda ba su da kuɗin keken guragu kuma ba za su iya kai ta makaranta kullum ba. Bayan rasuwar iyayenta, maƙwabtanta suka kawo mata ɗauki suna mai bata abinci jefi-jefi. Ta bayyana wa ɗan jaridan da ke hira da ita cewa tana buƙatar saurayi ɗan shekara 21 matsayin masoyi kuma tana son aure.
To a nan mu ma sai mu ce, gali sai ka ɗaura ɗamara domin shiga sahun manema. Wataƙila a dace. Bayan batun wancan mata mai shekaru 70, can kuwa daga tsibirin kudancin Atlantic, wani kunkuru ne aka yi bikin cikarsa shekaru 190 a duniya. Ko da yake a yanzu wannan kunkuru ya tsufa ainun har ya kai da ya makance, amma fa yana cikin ƙoshin lafiya, domin kuwa yana iya jin ƙanshi da wari. Wakiliyarmu Zinnira Garba Baban Ladi tana da cikakken wannan labari.
Kunkurun mai suna Jonathan, wanda ya shafe ƙarni 2 mai wuyar gani, na yin bikin cika shekaru 190 a duniya, kuma dama tuni ya shiga cikin kundin adana ababen tarihi na duniya. To dama dai wannan kunkuru yana zaune ne a fadar gwamnatin Southern Atlantic Island.
Hakan ne ya sanya gwamnan ya jera kwanaki 3 yana zuwa ya masa jinjina, baya ga gagarumin biki da ya sa aka shirya masa. Wata majiya ta bayyana cewa an ba da kyautar Jonathan tun 1882, inda aka miƙa wa Sir William Gray a matsayin kyauta. Ko da yake binciken likitoci ya nuna cewa Jonathan a yanzu ya yi tsufan da har baya iya gani da idanuwansa, amma yakan jiyo ƙamshi kuma yana iya cin abinci da bakinsa.
To an gaida Zinnira. Kafin mu karkara shirin, mun karɓi takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Abdullahi Abdulkadir, wanda ya gamu da ibtila'in haɗarin mota, wanda hakan ya yi sanadiyar karyewar kafansa, inda bayan an masa aiki ne, ƙarfen da aka sa a cikin kafan ya karye. Inda asibitin Barau Dikko suka rubuto masa kuɗi ₦220,000 domin gyara wannan ƙafa. Hakan ya sa yake neman taimakon ku ya ku bayan Allah da ku taimaka masa. Allah ya ba da ikon taimakawa. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan rana a madadin kafatanan abokan aiki waɗanda suka taimaka wajen kammaluwan shirin. Sai shugaban sashen al'amuran yau da kullum, wato baban gida Aliyu Abdullahi, sai ni Sumayya Abubakar Lawal da na shirya kuma na gabatar nake cewa a huta lafiya. Allah ya sada mu da alkhairansa. Amin.